Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa daidai wannan lokaci. Mai magana da ku shine Abdulsa'ad, ci gaba da tutorials da bayanai akan abin da ya danganci forex trading kamar yadda muka saba a wato wannan YouTube channel tamu. Kwana biyu na ɗan samu matsala na wato zazzaɓi haɗe da mura. Ina fama da mura, to babu abin da nake buƙata a gare ku sai addu'anku. Ga waɗanda suke sabon shigowa, kada su manta su subscribing na wannan YouTube channel ɗin tamu, sannan su danna alamar ƙararrawa saboda samun dukkan waɗansu bayanai da zarar mun ɗora. So na kwana biyu ban shigo da ku zuwa cikin economic calendar ba. Ban shigo da ku zuwa cikin economic calendar ba domin in nuna muku wato abubuwan da suke faruwa dangane da fundamentals. Sannan kuma in ƙara muku haske dangane da ita wannan fundamentals ɗin. So abu ɗaya ne nake da burin shi ne ya zama da cewa at least na kai zuwa kamar shekara ɗaya ina yi muku, ina providing services a gare ku, ga waɗanda suka yi subscribing na wato VIP ɗina. Ya zama da cewa kuna samun daily withdrawal ɗinku na profits ɗinku. Ya zama da cewa kuna samun kuɗi dangane da amfani da signal ɗina da kuma teaching ɗina akan yadda nake koyar da ku akan yadda za ku tafiyar da harkokin ku na wato wannan trading ɗin baki ɗaya. So alhamdulillahi, na ji daɗi sosai da sosai ganin cewa mutane da dama a ko da yaushe sukan yi joining ɗina, sukan bibiyo ni su ce suna buƙata in nuna musu haske akan wannan trading ɗin. Kuma alhamdulillahi 247 ina samun support na wato duk wanda ya tambaye ni ina ba shi amsa, musamman waɗanda suka yi subscribing na wato VIP ɗina. Ga waɗanda suka biya fully mentorship ɗin, which is a da muna is 100,000 naira, wanda a cikin kwanakin nan muka mai da shi 70,000 naira, wanda kuma da sallar nan muka yi reducing ɗin price ya dawo 60,000 naira. So only this week muke da 60,000 naira. Duk yadda aka yi ranar Friday ta yi zai koma 70,000 naira ɗin, wanda za mu baka fully access to our A to Z forex training, sannan kuma sai kuma advanced class da za ka shiga. Na uku shine kuma zan yi session da kai, da ni da kai za mu yi session akan abubuwan da baka iya ba. In ma a ce yau kai trader ne baka consistency making profits, insha Allahu idan muka yi class da kai za ka nuna min strategy ɗin da kake bi domin ka ringa tafiyar da harkokinka na trading. Insha Allah in akwai gyara zan nuna ma abubuwan da za ka ringa bi waɗanda da yardar Allah idan ka bi su 100% you make profit in the market. Kamar yadda za ku gani, zan nuna muku proof cewa yadda da ni da dukkan waɗanda suka yi subscribing ɗina yadda muke samun kuɗi a halin yanzu. So ita forex ba wai waje ba ne da ake da wayo ko kuma za ka zo ka nuna kai ga yanda kake. Dole ne sai ka tsaya ka koya. Muddin ka tsaya ka koya sannan kuma ka bi strategies. Strategy ɗin nan shine psychology ɗinku. Ni psychology ina ɗaukar shi a matsayin shi ma strategy ne itself, saboda menene? Without psychology bayan da za ka yi ka zama da cewa ka zama professional trader. Dole ne sai ka iya controlling. Na farko shine emotion ɗinka, na biyu shine ka zama da cewa kana trading ne based on kai ka san cewa abin da kake is right, sannan kuma duk yanda market ta tafi da kai is also right. Abin da duk in market ta yi against you ba problem ba ne ba. Insha Allah within the next trade you recover, which is very very important da ya kamata a ce kun sani. So kamar abin da kuke gani yanzu shine muna da news wanda aka yi shi na CPI, wato yau an yi shi ƙarfe 7:30 na safe. So lokacin ma I think ina ma bacci lokacin saboda na yi sallah, ban da lafiya sosai, ina bacci. Sannan sai kuma ƙarfe 3 an yi ISM, wanda ISM ɗin nan ya fita news ɗin nan. In muna so mu ga details ɗin news ɗin shine kamar yadda kuke gani wani, okay, shine wannan level of diffusion index based on survey purchasing managers in the manufacturing industry. Actual greater than forecast is good for currency release monthly on the first business day after the month end. So next release da za a yi shine on August 1, 2023. Wa so alhamdulillahi duk waɗanda suke cikin VIP ɗina na yi musu bayani akan me wannan news ɗin da dukkan abubuwan da news ɗin yake ƙunsa, da kuma in sun ga news, in ba ku manta ba kuma na faɗa muku cewa duk inda kuka ga wannan rate ɗin, so the news is very very high impact, yana da high impact, it can move the market to any direction. So duk inda news ya zo zuwa ga wannan rate ɗin, Abin da muke fara yi shine mu fara duba news ɗin muga me zai occur, me zai iya faruwa. Idan muka duba muga me zai iya faruwa akan news, abin da muke fara yi shine sai mu taking off the direction of the market, sai kuma mu duba the general market direction ɗin shi gabaki ɗaya. Waɗanda wannan wani yare ne waɗanda na koyar da su ga VIP ɗina, they understand what I mean. So dukkan waɗannan abubuwa, they are very important. Kamar yadda kuke gani dai, mun shiga month of July, which is today is 3 of July. Kamar yadda kuke gani a wannan calendar na, yana nuna mana 3 of July. So month ya fara. So wannan wata ne muna da wato muna da NFP, non farm payroll, wanda ake releasing din shi first Friday of the week of the month, sorry, first Friday of the month, every Friday of the month, first week Friday. Ko da yanzu saura kwana 3 ne wato watan ya kare, saura kwana 3 ne Friday din ta shigo, to za ga an yi releasing din wato NFP, non farm payroll, saboda samun abubuwa daga abin nan ɗinsu. So alhamdulillahi, akwai mutane da dama sukan tambaye ni ya za a fara musu physical class. So physical class ina yin shi a Kano ne, which is it will cost you at around 250,000 naira. Zan kama maka ma hotel da zaka zauna, sannan kuma zan ma teaching na at least 5 days. Za mu yi training tare da kai, za mu yi training tare da kai live. A cikin wannan training da za mu yi live shine zan koya ma fundamental analysis, sannan zan koya ma technical analysis. Number two, zan nuna ma basics akan duk wani abubuwa da suka danganci forex, me forex ta kunsa. Abubuwa guda biyar zai yi teaching ɗin, kuma guda uku kenan. Na biyu, zan nuna ma trading psychology da abubuwan da za ka rinka bi ka zama professional. Sannan abu na biyar shine zan koya ma investing. Investing ɗin shine akan ya wani irin investing za ka yi akan forex market wanda zai so ya sa ka zama hamshakin mai kuɗi, ya zama ka zama hamshakin mai kuɗi. So the service, it only cost 250,000 naira. Idan na zo na ma wannan for 5 days, zan baka, za ka zo na hotel. Duk inda kake a garin Kano zan kira ka, za ka zo. In ma baka da wajen kwana, daga wani garin za ka zo, insha Allah idan ka shigo, you have your room da za ka kwana har zuwa kwana 5, kana samun access da ni akan wato trading ɗinka. Zan koya ma komai da komai. So wannan dama shine abin da nake so muku bayani ga waɗanda suke yawan tambaya na akan ya za su koyi forex market a one on one, saboda mutane sun fi yadda da koya musu one on one. So physical ɗin shi sa nake ansan only 60,000 naira, zan nuna ma wannan. Amma kuma wancan one on one, within 5 days insha Allah za ka yi understanding everything dangane da forex. Sai dai ya zama na cewa 'yan tambayoyi ne waɗanda kuma ko da ma ina nesa da kai, you can still ask me, but people prefer to see me physically than akan wannan. So na jajje na koya mutane sosai da sosai a Kano ɗin, wanda kuma alhamdulillah up to now waɗanda suna samun kuɗi dangane da abubuwa. So alhamdulillah, wani kuma ya mun tambaya kan some $100 takan iya zama investment for a forex trader to start using my signal, even $50. Insha Allah, once you use my signal, za ka ringa samun profit tare da ita. So without wasting time, bari mu tafi zuwa ga calendar ɗinmu. Kamar yadda muke gani, yau on 3 July shine fara mana Monday. Za mu zo zuwa end date ɗin, za mu sashi daga wannan so zuwa Friday 7 ɗin nan, sai mu applying, zai mana display ɗin dukkanin news da zai occurring, da zai iya faruwa. So a nan wajen abin da za mu yi shine, nan wajen shine wajen filters, zan cire wannan medium ɗin in bar zuwa a wannan, zan in bar zuwa high impact news ɗin nan, sai in bar shi in yi apply ɗin shi. So kamar yadda kuke gani a haka, ranar Monday ɗin nan abin da muka samu shine ISM ɗin nan, shine high impact news da ya driving market wannan yau ɗin nan. Kun ga over 46 actual ya fita da percentage, sannan forecast ɗin dama an yi forecasting 42.2, sannan kuma previous an yi forecasting ɗin shi zuwa 46.9. So abin da ya sa mutane suke amfani da Forex Factory shine, shi Forex Factory shi dama is mainly for economic data. Dukkan waɗannan abubuwa, idan kana da amfani da Forex Factory, za ka rinka samu date and time ɗinka is very very accurate, sannan kuma yakan yi updating ɗin abubuwa da komai da komai. So mutane, they prefer to use Forex Factory domin su ringa tuna abin da zai faru zuwa ga wato news ɗinsu. So AUD a ranar Tuesday, wato gobe kenan, muna da cash rates, sannan kuma muna da RBA statement, sannan kuma on Wednesday muna da OPEC, sannan kuma on Wednesday around what time? 7 p.m. So kamar yadda kuka sani dai, PM shine na dare. Duk inda kuka PM shine na rana kenan ko zuwa dare gabaki ɗaya. AM kuma safiya ce da sauransu. Kamar yanzu idan muka zo shiga 12 rana, 12 rana, to a lokacin PM ɗin me yake farawa ko? To a lokacin mun shiga hali na dare, to shi sa wannan za a yi FOMC meetings Around 7 p.m. So FOMC meeting yana driving market sosai da sosai fiye da yadda ba kwa zato. Yakan ja market ta tafi kowane kalan direction. So FOMC is a news wanda ba zan taɓa iya manta da shi ba. News ne wanda nake samun alkhairi sosai da sosai akan shi, wanda kuma zan zo yi bayani akan shi insha Allah. On Thursday, ranar wato ranar Alhamis, akwai ADP non-farm employment change. Non-farm employment change shi ma wani wato news ne wanda yake driving market sosai da sosai based on dollar. So dukkan news ne wanda yake da a ɓangaren wato dollar. Shi wannan news ɗin shi ma karan kanshi yakan jawo market ta samu wato volatility sosai da sosai, a samu movement mai ƙarfi dangane da wato market akan wato wannan news ɗin. Sannan kuma at that very time, wato PM ɗin nan, ƙarfe 1:30 PM na wato rana, akwai ranar Thursday ɗin akwai employment claims, akwai unemployment claims, shi ma akwai ISM, akwai ISM inda manufacturing PMI ɗin nan ko, sannan kuma akwai ISM services. Kun ga wannan manufacturing muka yi, sannan kuma wannan yana zuwa akan wato services ne. So in muka buɗe news ɗin, za ku ga akwai bambanci tsakanin abin da yake karanta mana, saboda muna dealing ne with what the statement comes out with. So dukkan waɗannan abubuwan fa sai kun san su ne. Ko da a ce kana trading crypto, you must understand all these things, sannan zaka zama professional trader. Sai ya zama da cewa kun san waɗannan abubuwa, sannan zaka san me ma trading ma yake magana akai, sannan kuma me abin da yake magana. So kamar yadda nake muku bayani, akwai different types of analysis: akwai fundamental analysis, akwai sentimental analysis, akwai technical analysis da dukkanin sauransu. So dukkan waɗannan abubuwa you must understand them very well, sannan zai iya zama da cewa za ka cika cikakken wato mene professional trader, trader wanda ya san me yake a kasuwancin trading. So abin da kuke ganin ranar Friday, wato babbar rana, wancan rana ce wacce ni karan kaina ga dukkan ɗa musulmi rana ce wacce take babba a gare mu. So ita ma ɗin ta zo mana a babbar rana wacce anything can happen, market can change direction, everything can change. Za a iya samun up to 400 pips, 200 pips, 300 pips, to market can move. To dukkan ranar Friday na wato NFP, za ga akwai CAD news yana yawan zuwa. Employment change, za ga akwai employment change wanda ake yin shi 1:30. Dukkanin kowane kalan news na wato employment change za ga akan yi shi na CAD news ne, shi ma yakan jawo market moving to any direction that it wants to go. So kamar yadda kuke, non-farm employment change shine non-farm payroll ɗin da nake muku magana, shi da ake releasing ɗin shi. Muka je muka buɗe news ɗin, kamar yadda kuke gani a haka, za ku ga sun karanta mana news ne wanda yake wato na wato non-farm employment change, change in the number of employed people during the previous month, including the farming industry, har da farming industry da komai da komai da ake employed ɗinsu during the previous month. The actual greater than forecast is good for currency. Release monthly, usually on the first Friday after the month ends. Kun gani, release month usually a yaushe on the first Friday after the month end. Sannan kuma next release ɗin shine on August 4. This is a vital economic data release shortly after the month end. The combination of the importance and airlines makes for hefty market impact. So wannan news ne wanda dole ne sai ya zama da cewa traders sun sani. So amma kuma akwai wani abu da nake son ƙara muku impact sani akan shi ne. Shi news yana zuwa ne, akwai mutane da dama su cewa they can predict the news. So gaskiya abin da nake faɗa muku shine news sai dai a prediction ɗin shi, amma kuma we can't just predict it right. Saboda me yasa? Shi news wani abu ne wanda yake da wato wahala sha'ani. Idan ya zama da cewa you want to trade the news, so kana trading both opposite and wannan me zan ce muku, wannan kana trading da right and opposite ne abu. So baka san ina ne ma direction ɗin ba, baka san me zai faru ba. So kawai abin da kake is random trading, baka san me zai faru ba. Kai duk wani market da zai trigger ɗinka, so a wannan lokacin shi a nan kake neman damarka akan wani irin dama za ka samu wanda market ɗin za ta tafi zuwa inda kake so. So irin waɗannan types of that trading, I don't recommend anyone to do it. We usually trade when the news occurs. Idan news ɗin ya riga ya faru, then we check what direction the market is going to go. Then if there is a rejection for that news, sai mu follow up the direction. So I don't think duk wanda ya zo yana baka signal akan news, then you take it as a serious trader, because of the only news da na san cewa mutane suna iya su san direction ɗin shine kaman interest rate.
Yawancin interest rate, yawancin jama'a sukan san direction ɗin shi because of sometimes leakage ɗin yakan fita daga country ya zama da cewa kamar mu nan Najeriya, idan abubuwa suka dinga tattafiya a faruwa, idan ka san yanayin economic ɗin ƙasanka, za ka iya gane in interest za a iya ƙara shi ko kuma zai ragu ne. Yawancin jama'a sukan san irin waɗannan wani, so they will take advantage of it, sai su ringa shi ma is not always right, but 80% people are predicting it right. So irin waɗannan interest rate ɗin mutane sukan samu news ɗin akan daidai. So ba tare da ɓata lokaci ba, na muku bayani cikakke akan wannan news da yake so ya occur na wato throughout this week. Yanzu zan shiga da ku zuwa cikin wato VIP ɗina, wato signal group da na buɗe recently, which is na yi bayani akan kuga there was a not much liquidity in the market today. Kamar yadda muka yi trading ne guda ɗaya kawai. Is public holiday in the US for so tomorrow is a public holiday in US, so won't be looking for a lot of liquidity this week. Is NFP week. Kun ga non farm payroll da muka, so the market will be quite calm in the markets first half of the week. So kamar yadda kuke gani, wannan shine signal da na bayar yau, wanda already we hit the take profit level, which is ya bani 603 US dollars, wanda ku sani na faɗa muku 1 to 1 risk reward nake using. Ga lokacin da na bayar shi around 4:23 PM. Mun fita daga market around, I think, ƙarfe nawa ne? Around 5, 1 hour kawai muka samu, kuma already mun samu. Wasu sun samu $10 da wannan news ɗin, wasu sun samu $50, wasu sun samu $100, wani ya samu $1000 ne ma, wani yana amfani da one two standard. To akwai mutane da dama waɗanda they believe on with my signal, they will put a lot of volume. Kamar yadda kuke gani, wannan na yi creating ɗin shi on June 30. Na fara ba da signal a June, at that very June 30 ɗin na ba da signal, sai aka shiga weekend wanda shi ya zo mana wato kwana 2 da suka wuce. At that very weekend na ce musu, "It is Friday 10 p.m. tonight, market will close. If you can hold close." I think na muku ma magana a baya ko 25 pips profit. I'm holding mine till next week. So alhamdulillah, I think around ƙarfe 4 dare ya je ya mana taking profit shi ma 50 pips. In kuka haɗa da wannan 50 pips, we have made 100 pips, no loss. So wannan shine accuracy inda duk kowane kalan wanda yake neman signal nake buƙata ya samu a rayuwar shi. So ba wai signal ɗina is only depend on gold ba. Abin da yasa nake using gold shine because of it moves faster. Shi gold yana moving ne very very fast. Shi yasa nake so in ba mu signal inda we will enter it, we will go out with the profit. Sannan kuma wannan abu shi yake sa mutane da dama suke joining ɗina, suke ƙara samun wato daily withdrawal ɗin. So alhamdulillah, ko da $50 ka using 0.05, 0.01, sorry, you have already made $5. $5 in kai lissafin ta a kuɗin Najeriya a yanzu is around 3,000 naira. Ka same ta cikin abin da aka yi investment na 35,000 naira, ka samu 3,000 naira. So ni abin da nake practicing ga kowane kalan mutane a kan waɗanda wanda suke using signal nawa, they should practice risk management. They should practice risk management because of yayi affecting ina risk management before. Sorry to tell you that yayi affecting ina sosai da sosai when I was amateur at the forex market, when I was very very amateur. So risk management, lack of risk management affecting ina, wanda na zo ina samun failure a kan wato trade ɗina. Sometimes market will go against me, it will move off, then I'll add entry. Still it will move up, I will move my stop loss to higher, to above, then I will add entry. Sometimes at the long run, za ku ga na zo na blowing the account ɗina. So this is the type of trading that I don't want to go back to it right now. So yanzu alhamdulillah abubuwa sun tafi zuwa kan daidai. Kuma yanzu kamar yadda na bayani, signal service da nake bayarwa, ko turawa basa ba da irin wannan signal ɗin. 1 to 1 risk reward ratio, sannan kuma with high accuracy. Daily you will enter market, daily you will go out of the market. Abin da ya sa na ranar Friday ba mu shiga shine mun shige shi very late, mun shige shi da yamma, wanda ya kai mu har zuwa washe gari, zuwa kuma washe garin ta fito ranar Monday tun ƙarfe 4 asuba we hit the take profit level, which is 100 pips. Already mun samu total of 100 pips. My target is to make 1000 pips every month. 1000 pips, ko da kana using 0.01 ne, at least that you will make $100. Masu $50, they can turn their account to 150 US dollar within the month, insha Allah. So masu amfani da 0.02, they can make $200. That's it. Waɗannan abubuwa su ne abin da kowane kalan trader yake buƙata ya samu a lokacin da yake gabatar da trade ne. So insha Allah bidiyon namu anan zai dakata. Idan wannan ne karo na farko, kar ka manta ka sannan kuma idan kana so ka subscribe na wato VIP group ɗinmu, signal services ɗinmu is 25,000 naira. Sannan kuma idan kana so ka samu fully mentorship with signal for 3 months, kana da signal, za ka biya 60,000 naira ne With fully mentorship, sannan kuma signal za a ci gaba da ma renewing ɗinta every month for 3 months in sha Allah. So da wannan nake cewa sai anjima on trading, happy trading. Bye bye. Goodbye.